Ya ga jana wai wani mai adalci ne. Kamar wannan shugaban ƙasar da ya gabata, Alhaji Muhammadu Buhari, dan adala. Shi ka san ba ma adal, dan adal, uwarsa ma adala ce. Ya gashi a gwamnatinsa an samu mutum biyar sun kwashe haƙƙinmu. Na waje na Allah ya isa ban yafe ba. Wallahi duk wanda ya ci kaso na, wallahi tallahi ban yafe masa ba. Wallahi ban yafe masa ba. Ita ce magana ta gaskiya. Yan uwa al'ummar musulmi, takhayyaru li lutfikum fa innal irqa jassas. Kowa ya zaɓi inda zai adana maniyyarsa, jijiya na naso. Duk gidan da ka je kai aure sai ka haifi irin gidan. Idan ka je gidan yan daba kai aure, to in Allah da zaka samu goji, a sai ka haifi goji. Yawwa, wata ran kai wa ɗanka magana ce baba ya aka yi ne, wallahi sai ya baka amsa. Saboda zai gaji kakansa, fa innal irqa jassasu, jijiya na nasu.
Na daɗe ina son G-Fresh. Zuciyata ta kamu da son shi tun farkon raɗe-raɗen auren shi da na ji na ɗauka dai wasa ne, sai ban damu ba. Har anko na yi amma ban samu na je ba. Na zo kuma Kano amma na kasa zuwa saboda zuciyata ba ta iya jure kallon ana ɗaura masoyina aure ba. In dai da zai amince da aurena, ni gidan da zamu zauna ban da problem. Na ce maka lefen shi ma na yafe, ni zan mishi lefe kuma ni zan ba da sadakin aure na in bashi ya ba da in an zo ɗaura aure.
To za mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Hajiya Khadija, amma an fi kirana da First Lady Asiwaju. Duk da dai yanzu ma a kira ni kawai da First Lady, dan ni yanzu ba ta Asiwaju nan bane. Dan yanzu ni babyn G Fresh ne. Yawwa.
Shin menene gaskiyar kamuwar soyayyarki da G-Fresh?
To, Sharfaddin, ai ni yanzu bana magana. Jarabawa ce Allah ya riga ya ɗora mu, sai dai.